Wanga shi na da maganin ƙarhe ba.
Na'am.
Wani da gani ne.
Na'am.
Abinda kamar ɗazu magana da maka ɗazu nace maka akwai ɗaiɗaiku da suka shigo.
Sun ka shigo sun ka canza abin sun ka lalata lamarin.
Sun ka canza wasu abubuwa, to akwai waɗanda suka shigo.
Mm.
Suna shigowa sai suka ɗora ɓata abubuwan, suna kawo wasu abubuwa, suna sa su ɗauki abin kamar dai wasan yara.
Sun mai da shi kamar wasan yara.
Eh.
Na'am.
Kaga abin da su 'yan taurin da ba a yi musu kenan.
Mm. Ba a yi musu kenan.
Eh, da ba a yi musu haka. In baka san ka ce maganin tauri ba, ba za ka yi tauri ba.
Ta.
Amma yanzu ɗaiɗaiku da suka shigo ciki su ne suka ɗora karya lamari har suka lalata shi.
Mm. Mm. Yanzu akwai ƙarhen da ɗan taurin da kowane irin ƙarhe yana karyewa.
Eh, akwai su gwargwado.
Misali don na ga addunan ma kala-kala ne, sai ka ga wata adda fara ce ƙal.
Eh.
Wata za ka ga ta yi duhu sosai.
Eh, eh.
An sako ta cikin leda da an ɗan buga an ka abin nan sai ka ji bababal. To wata kuma adda in ta sai dai ta yi lauɗi ta koma.
To wannan gaskiya. Eh.
To ya ɗan tauri ka kasancewa misali a ƙalubalance shi a ce irin wannan farin addan nan mai lauɗin nan wadda da gani kai ka san zahirin ƙarhe ne.
Eh.
Akwai masu taurin da ka kare ta?
Da gudu. Akwai su. Ai kowa da inda Allah ya mishi ɗaukaka irin tashi.
Na'am. Wani irin ƙarhe kai ka hito amali da shi in ka je wasa?
Eh, ni na yi ta'ammali na wajen wasa, na yi ta'ammali da yuƙa sosai saboda ni ban ta'ammali da adda gaskiya, ban taurin adda.
Mm. Missa ba ka yi da adda.
Saboda akwai abin da na fahimta ciki.
Mm.
Na fahimci akwai ɗaiɗaikun da suka shigo suka lalata wasu lamurka waɗanda in an na yi haka nan ne za mu zan guda da ni da su.
Na'am. Saboda ni kaina na fahimci kamar ƙarhen wani shiryo shi aka yi don ɗaya a ɗan taɓa shi ya yi ɓal ya ƙalle.
To, to ranka ya daɗe, wannan magana ni ba ta ba. Ni wannan a ba a ji mutum saki gaba ki ni wannan magana ba ta ba.
Kai ba a jin mutuwar sarki ga bakinka.
Saboda ni aiki na ne, don haka bai yiwuwa in buɗe aiki na da nake yi, bai yiwuwa.
Ka buɗe aikin aikinka.
Ka gane?
Eh.
Amma dai su waɗannan da ka irin waɗannan abubuwan su yi ƙoƙari, ba mun ce su bari ba, su ci gaba da yi.
Mm.
Amma su je su ta neman tambaya.
Na'am.
Su nemi tambaya don akwai ranar da za a gamu wanda wannan ran nan wannan abin da kaka nuhi ba zai yiwu ba.
Mm. Mm. Bai yiwuwa in an ka haɗu.
Gaskiya za ta yi aikin ta ranar.
Na ce wani gari da aka ce ma Illo.
Eh.
Na ga wani abu da ya faru tsakanin wani sarkin tauri da wani sarkin tauri.
Eh.
Kamar na Illo wani da aka ce ma sarki dole wani matashin yaro da na kuma dole kaina.
Eh, eh. Eh.
Ina kallo an kai ma na dole kai na kiɗa ya taho ya ɗauki adda ya kare ta farko ya kare ta biyu ta uku ta buwaye shi. To ko da aka abin nan sai ni ji kuwa bayana sai ni ga wancan tahi.
Eh.
To sai nika fahimta ya ƙulle wancan.
Mm.
Ka fahimta? Da ya tashi baiwa shi kuma irin karen shaf ɗin nan na mota ya ɗauka ya buga ya wace.
Eh, eh.
Me yasa aka samu haka nan tsakanin babba da babba? Babba ya kunyata babba wurin tauri.
Eh, to a bisa ga in ka samu babba na koya ta babba.
Mm.
Ka san kowa da irin ilimin da Allah ya mai.
Na'am.
Aikin ga dai aikin kana aiki na na.
Na'am.
To duk yadda ban son in ji kunya, haka ban son ka ji kunya.
Haka. Bai kamata ka ci ƙwarai da gaske.
Ka gane?
Eh.
To kaga in ga ilimi ga fahimta.
Mm. Mm.
To kaga haka nan bai kamata na kasancewa ba. Saboda duk inda na je na muzanta misali in akwai mai irin aikin nan nau ko shi bai tashi da ƙarfi.
Mm. Mm. Mm.
Ka fahimci ni gani?
Eh.
Ko shi ya tashi wurin zai tashi dai amma bai tashi da ƙarfi. Tunda ni aiki na na aiki ne na. Na hito hili na yi na yi ban yi ba. Shi da shi ya hito misali ya yi.
Mm. Mm.
Ai ba ta gira ta zai yi sosai sosai ba.
Gaskiya ne.
Saboda su waɗanda da ka kallo ai ba mahaukata ba ne.
Me yasa ɗan tauri ka ƙulle ma ɗan tauri dai in the first place?
Eh, to wannan kuma ya danganci irin ya danganci irin in ka nuna kamar misali yanzu, kamar yanzu kai kana yaro, ni ina babba, sai ka nuna cewa kana son mu yi ka haɗa da kai.
Me yasa kuka waɗannan abubuwa? Eh. Na'am. Ka nuna ka kai cikin manya. Mm. Na'am.
To kaga in na fahimci abin naka ni ba zan yarda ba.
Gaskiya ne.
Saboda abin da ka nuni ka muzanta ni.
Mm.
To kayan ka muzanta ni bari in muzanta ka. Kaga na muzanta ka, ka ja da ni ɗaya, ka ja biyu, ka ja uku, ka ji babu daɗi, gobe ba ka koma.
Sai ka gaskiya gobe mutum bai koma in haka ta faru.
Eh, to ka ji abin da ya sa aka haka nan.
Ta.
Mm.
To bari mu duba kan waƙoƙi na tauri an sha sun sha sa a yi rigima ai mawaƙan na tauri.
Mm. Eh.
Da wani mawaƙi da wani mawaƙi ya mawaƙar tauri kai?
Eh, ƙwarai na yi wasa da marigayi Bala na Horo, na taɓa wasa da shi.
Balala Hudu mayan fata na nan Sokoto.
Eh, na eh, na yi wasa da Shehu Mai Kuriya.
Na'am.
Na yi wasa da marigayi Hadari.
Na'am.
Na yi wasa da Salihu.
Mm.
Na yi wasa kuma da Garba. Garba na taɓa wasa shi tsohon kasuwa.
Garba ɗan wasa.
Eh, ƙwarai.
In an ka tara makaɗan tauri na Najeriya ga wannan lokaci, in aka ce wa agwani in ana son waƙar tauri wa a shahararre?
A Garba ne, ai kowa sani Garba ɗan wasa.
Garba ɗan wasa.
Eh.
To ga wanga zamani mai bugawa kuma wa za ka cira matuta?
To gaskiya ta Allah ga yanzu nan da ya Kebbi babu kamar Nura mai waƙar tauri.
Eh. Na'am.
Gaskiya ta Allah.
To.
Don Nura mawaƙi ne.
To in an ka haɗe Najeriya gaba ɗaya an ka ce maka hidda mawaƙin tauri, wa a babba?
Eh. To ga yanzu gaskiya idan na ce maka zan hidda babban wanda an mawaƙin tauri duka yanzu na maka ƙarya.
Eh.
Saboda ni ɗin karan kaina na bar wasan tauri yanzu.
Wai ma bakan da mai waƙa cikin su wadda ita ka motsa kai ana son a ga wasa mai kyau.
Yara sa ga wasa sosai.
Awo.
To lalle Hadari ya yi min waƙa.
Hadari marigayi.
Eh. Kuma Shehu ya yi min waƙa. Kuma aka dawo yanzu ga Nura shi ma ya min waƙa wadda tana motsa ni sosai.
Tana motsa ka sosai.
Eh.
Kalangu ko kalamai?
Eh, kalangai na kuma da kalangu amma kalaman nashi sun yi motsa ni.
Me yaka ce ma?
Eh, abin da yake ce min bi da arna mai garkuwa faɗa jan dodo. To kaga wannan lokacin kaga kalmar da dai ya faɗi mai kalma ta mai kyau shi kawai.
Mai kyau ce.
Tunda ya ce a bi da arna. Kaga wanda ma tsakanin kafiri da musulmi akwai sulhu tsakanin su?
Babu.
To kaji abin da ya sa wannan waƙa ka sanar da hankali.
Eh.
Nika jin na harzika.
Komi aka so a yi lokacin ana yana faruwa.
Komai aka so kuma lokacin komai aka so shi na faruwa lokacin nan. Ko mutum ya gitta lokacin ina iya kai shi to inda ya so a kai shi.
Zayano ya ma waƙa.
Zanu ya min waƙa.
Zayano Garba ɗan wasa.
Eh, ƙwarai ya min waƙa.
Ta kama ka ko bata kama?
A ta kama ni sosai. Shi ma waƙar da min ta kama ni ƙwarar gaske.
Yanzu ga duniyar waƙar tauri ina kamar babu waɗanga kamar matasa dai kamar yan nan yankin naku su inda.
To lallai na dai ce maka ban ce ya gehen kucin Sokoto ba. Nan da ya Kebbi gaskiya babu kamar Nura yanzu ga waƙar tauri.
Na'am. Shin wai mi ga waƙoƙin Nura da sun ka yasa ya zarce kowa yanzu?
Eh, to abin da ya sa garai saboda na farko dai baya gare mu tashi. To ka ko ga da gwanin wani gara gwaninka.
Ƙara gwaninka. Yanzu ku ko da akwai wani wanda ya hishe ku shi an naku.
A ko da ko nan da ya shi ko da ko wanda ya yi Nura mai waƙa na yi son Nura da shi ga yanzu saboda abin da ya sa Nura shi muke gari guda da shi kuma in Nura ya samu duk duniya ga birnin Kebbi yayi.
Na'am. Birnin Kebbi yayi wani kuma in ya samu garin su yayi.
Eh, kuma dole ko bai wa Allah wata rana shiga ila shi tsaya ko gaisuwa ta shiga gaishe ni.
Idan an ka diba rayuwarka da kai ta farauta da tauri gaba ɗaya, mi kaka tunawa da shi ko yaushe ka ji daɗi?
A wallahi suna da yawa.
To ba mu misalai.
To abin da ka tsaya shi ko shi ji daɗi abin da ka ba Allah godiya gare tun da Allah ya halicce da ina horata na tashi ina ta zakwa yau babu wani rakwad na bari wanda wani mugu gwargwado da kowa Allah ya ni ina tahiya da shi tsakanina da Allah.
Mugu. Haka. Na'am.
Amma in na gano lalurar ka ba ɗin ta bace to a sannu kuma zan jaye maka.
Ka jaye kanka da kanka.
In jaye ƙarya gare ka.
Na'am.
Sannan ko gida ko daji ko da wani ko ba da wani ina zuwa daji. Illa shi abu ne ruwa kana ta kana cikin yin ta ka samu inda ka yin ta tare da kai to ba za ka ƙi su ba illa ka ja su ku tafi tare.
Ɓangaren tauri kuma me haka tunawa da shi ka ji daɗi?
Eh, ɓangaren tauri ina iya tuna wasanni guda uku waɗanda ban manta da su.
Me ya faru ga wasannin?
Abin da ya faru gare su na yi wasa na samu alheri sosai.
Na'am.
An bani kuɗi kai ni har ɗiya an ban wajen wasa.
Aure.
Eh, ubanta ya jawo ta ce ga ta ya bani aure ina son ta aure na ce to na gode. Amma lokacin ban da hankalin aure ko ban tashi aure ba.
Shi yasa ba a yi auren ba.
A shi yasa ba a yi aure ba lokacin.
Wani an kai maganar tauri sai ya ce shi tun da ya fara tauri ne har ya ƙare ƙarhe ko da wasa bai taɓa wasa shi ba. Kai kana da wani tambo na tauri wanda kila an ka samu ɓacin rana
A ni ban da tambo na ƙarhe.
ƙarhe bai taɓa kama ka ba?
Gaskiya ƙarhe bata taɓa kama ni ba. Gwargwado mutum ya asiri da Allah kai cikin ruwa ya min.
Na'am. Eh.
Don ina iya warewa iyaka ƙarya inda ka ƙaho ga cikina abin da kowa sani na don da kallo wasa ta. Kuma ba zan yi shi da kissa ba ko wani algusu ba a'a tsakanina da Allah da kai ne saboda ni na san abin da tsakanin da Allah game da wannan lalura.
Da ƙaho da ƙarhe maganin su guda?
A'a, wani magani daban. Maganin ƙaho daban maganin ƙarhe daban. Don in wani ya baka maganin ƙarhe cewa maganin ƙaho na ka ruga ma cikin ka ƙaho to wala a samu matsala.
Eh. To madalla.
To kai ilimi ga harkar tauri mina na kuma wanda in ka tuna da shi kana fata.
Eh.
Ka bari ba mu kai can ba. Ba mu kai can ba.
Eh, ci gaba.
Maganin ƙarhe da kace da ƙaho suna da bambanci.
Eh. Daban suke wallah.
To so da yawa ina jin ana cewa ana maganan makami sai in ji an ce an akwai ƙaho, akwai ƙarhe, akwai duci, akwai icce, wasu har da ƙashi ana cewa ana makami da shi.
Eh, ai da yawa eh har kanga ƙashi akwai ƙwarai. Na yi zaman daka kanga ƙashi ne.
Har ƙashi ka yi wasa da shi?
Eh, ƙwarai na yi wasa da kanga ƙashi, na yi wasa da tsinin geza.
A'a.
Kuma yanzu ina wasa da ƙaho.
To kamar cikinsu an ce gaba ɗaya abin da yake ba Da matsala kamar wai shine duci ya hido wani makami da shi da gaske ne duk ya hisu matsala.
Eh, to kuma Eh, duci shi abin da yasa ba kowa ka tunanin ya ci magani ne ba. Sai tsohin dazawa, tsohin mafarauta da suka yi farauta can da wuri. Su suna da za ka ga mai ɗan tauri 60 ba su da maganin duci.
Ba su da maganin duci.
Ƙwarai.
Wato ko da an kana son ka kai musu hari ka buga ko kara bata kama ba kassa adda ko wani abu duci na maganin su.
A duci da ai maganin mutum. Ko duci ai shi ba daɗi gare ba.
Mu koma ɓangaren tun da ka faɗi abin da ya faranta mare ga harkar ka ta farauta gaba ɗaya, akwai abin da zaka tuna da shi ranka ya ɓaci?
A to ka san ita rayuwa idan kana yawo ka ta'amuli da mutane, dole akwai inda za a yi maka daidai, akwai inda za a ɓata maka rai.
Da yanda ba a yi ma Wannan gaskiya ne.
To kaga in nace ma wai ga inda zan tuna inda raina kace ɓace ko, kaga in nace maka a'a raina ta ɓace ba na ma ƙarya.
To me haka tunawa da shi ranka ya ɓaci game da farauta?
Eh, to abin da ka tuna da shi ya ɓace yanzu game da wata irin wadda muka ba ita aka yanzu ba. Saboda mafarautan yanzu sun canza, ba irin mafarautan dauri na ba. Da farauta zumunta ce. Mu haɗu mu yi zumunci, babu kissa, babu munahuci, babu ɓacin wane, babu me, sai dai a ce karen nan na wane ya yi gudu wuri kaza ya kamma gada, karen nan na wane ya ban shawa ya kamma gada wani gehe, karen nan na wane ya kamma zomo wani wuri, karen nan na wane ya kamma kaza. Ba wani ƙyauta sai suka ɗauki abin suka maishe shi tsegume tsegume da munafice munafice.
To shi ya ɓata lamura.
Sai suka mai da abin ƙungiyoyi da adawa. Shi na aka ɓata mai da lokaci da tuna shi.
Irin farauta da farautar da aka yi, ai ana farautar ƙasa. Ka taɓa zuwa farautar ƙasa da ƙasa?
A ƙwarai, ba ko guda ba.
Da ina da ina ka taɓa zuwa farauta?
Na tai farauta ɗan hakiki ta farko jihar Kano muka fara zuwa ta.
Na'am.
Da ni da Sani Jalli da marigayi Alu da Kakilo da Ruwan Gazo da Kabiru Ɗan Boko da Abu Ɗan Kinkiri da Kabiru Zomo.
Shi zomo suna ne?
Eh, Zomo aka ce mai.
Saboda tsaba gudu.
Eh, shi na wani mai tuƙin mota yanzu mota ya gaja. Tare da shi muka tare su muka yi wannan farautar lokacin da Bello Ɗan Ruɓa.
Na'am.
Tare su muka yi wannan farauta lokacin.
Na'am.
Mu muka fara zuwa wannan farauta lokacin da ɗan hakiki da ya azo. Mu dai nan Kebbi mu muka fara zuwa ta lokacin.
Ina an kai farautar?
Inda muka sauka garin Manigi muka fara kwana.
Ok, farautar Neja ce.
Farautar Neja ce.
Ana cewa banci a irin dazuka zaka ji an ce dajin Bauchi, dajin Yankari, dajin kaza kaza. Wane daji ya he ko wane nama ga cikin waɗanda ka taɓa zuwa?
A to gaskiya ni wannan farautar da muka yi ta ɗan hakiki ban kuma zuwa daji mai nama irin ta ba. Lokacin wannan lokacin Eh, ga wannan lokacin wanda muka kwana kudu gari ba.
Na ita ma gidan.
Wannan farautar ta yi naman daji, an kashi gada over. An kashi naman daji sosai ga wannan shekarar.
Na'am.
Kuma ina ganin tun wannan shekarar ba a kuma farautar da aka kashi namun daji over irin wannan dajin ba.
Kowa in ya tashi yana da gwani ne wanda ya kallo yana son ya zama kamar shi.
Eh.
Kai lokacin da kana tasowa wani ɗan farauta ne ko ɗan tauri kaka kallo ko yaushe a matsayin wanda kaka koyi da shi haka son ka zama kamate?
Eh, kawuna ne.
Na'am.
Kanan uwata ne. Kuma zarumi ne, kuma su 'yan taurin sun sani, mafarautan sun sani.
Wani na haka magana ke?
Ana ce mishi Alu da Kakilo, marigayi ya rasu.
A nuna Kakilo.
Eh.
Kullum shi haka kallo kana son ka zama kamate.
A kullum shi na kallo ne saboda mutum ne mai kimanta gaskiya gwargwado ga irin tashi lamari ga wannan hanyar. Duk abin da an rashin gaskiya ba zai da shi ba. Abin da an na gaskiya shi za a yi.
Bai shiga ciki.
To shi na ma koyi da lamarin.
To, za mu rufe da ƙarshe. Tun da ka ce 'yan farautar nan da 'yan taurin nan suna da wasu abubuwa da sun ka shigo da su waɗanda sun ka kai baka gamsu da su ba.
Ban gamsu da su ba gaskiya.
Me a shawarar ka ga mafarauta da masu tasowa?
Abin da shawara ta gare su don Allah da mafarautan daga tasowa da 'yan taurin daga tauri. Allah su kimanta abin da ya kamata ciki, su rage sa wasu abubuwa waɗanda su sun san su waɗanda ba daidai ba cikin lamuransu. Kaga mahorauci an san shi. Idan aka ce maka mutum ga mahorauci ne, mahorauci ne na gaskiya da gaskiya.
Haka.
To duk harkar da rashin gaskiya ba zai daina same cikin ta ba.
Bai sa kai ne ciki tabbas.
A gane. Sannan duk abin da ya zamanto bai danganta ba, babu ruwa da shi, amma in an ka taɓo shi an ka danganci inda ta taɓa shi kuma gaskiya ta Allah za a tabbatar da an taɓo shi.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Ana cewa kowace sana'a wasu ana gadon su.
Eh.
Wasu kuma ba su son ɗiyansu su gade su.
Eh.
In ɗan kai taso ya ce zai tauri da farauta kana bari ne?
Eh, zan bar shi mana. Kaza zan bar shi saboda na yi sanda na biyo so in yi ta in an hana min lokacin nan ban san inda zan faɗa ba.
A'a. Na'am.
Da yanzu kila ba cikin wannan gehen nake ba.
Wannan.
To irin yadda na yi ga farauta inda an hana min wani gehen na faɗa gaskiya da an samu matsala.
To.
Don komai muka yi da gaskiya muka kammai.
Da gaskiya aka yi ba da gaskiya ba.
Idan muka ce i i, in muka ce a'a kuma a'a. Kuma wallahi in muka ce za mu yi za mu yi.
Wannan
Gwargwado.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
To Alhaji Sama'ila, mun gode da ka ba mu lokacinka mun ka tattauna da kai cikin wannan shiri namu na al'adunmu na gado. Jama'a duka duka
Don shi wanga da ka ga ya kawo ni nan.
Shi dawa.
Eh.
Na'am.
Yaro na ne.
Yaron ka ne.
Eh, ni na koya mishi harkar farauta.
Eh.
Kuma har yau har gobe bai rabu da ni ba, muna nan tare.
Yana da ƙwazo wai.
A ƙwarai, namijin duniya, zarumi ne.
A farautar gari an ka ce ya iya.
Eh.
An ce akwai ɗan damben gida kuma akwai maharaucin gida. Ana cewa wai dawa maharaucin gida ne.
Dawa ba maharaucin gida ba ne.
Ba maharaucin gida ba ne.
Dawa Mafarauci ne, shi na zuwa farauta.
Wallahi farautar gwadon bai kai.
Shi na zuwa farauta. Ka gane?
To wannan jama'a ku ga shine dawan da aka magana. Dawa, me ya suna ne shi cikakke?
Dan Kambari. Ibrahim Dan Kambari.
Ibrahim Dan Kambari. To Lele ya ce kai maharaucin gida kake.
A lele Wannan lele a shi na mai wasa na saboda ga inda suke daban.
Ai dukkan wari na rai.
Tsayin dai tsaran ka ne babu kamaka.
Don ni in ni taɓa barin ƙasa ga sai ni shekara 10.
Akan farauta ka shekara 10 baka gida.
Ban
Ƙwarai.
Inna lillahi.
Kuma ni har gobe har jibi.
Eh.
Ko yanzu ka tambaye ko bana na sai karnai sun kai na 400,000 na.
Ƙwarai.
Kare ɗaya na 400,000.
Ƙwarai. Nan ɗaya je farauta.
Kuma don ɗaya farauta.
Don haka ni Don haka ni farauta.
A ba maharaucin gida kake ba. Eh.
Kuma abin da nika so al'amin ina baka sako ga mutane.
Eh. Ga mutane to.
Mahorautanmu da sauran jama'a.
To mi a sakonka?
Saboda Allah da Annabi.
Eh.
Su tsaya su dage.
Eh.
Har dai mutanen da aka ƙauyuka da waɗanda mutanen 'yan ta'adda ke damun su.
Eh.
Abin da ke damuna a cewa akwai mahorauta yau an washe gari. Mutum na gani. Wai a ce an tarkata mutum 10. 15, 20 wai an tafi da su akwai mahorauta a gari. Akwai masu daji.
Gaskiya.
Don girman Allah wanga abin kunya yayi yawa.
Abin kunya ne a ce irin dazuzzukan gada akwai a ce mai daji an ɗauki kaya ne bai ɗaure daji ba, mutanen nan sun kai ɗimuwa sun baka ganin su ma shiryayyu na.
To ai ko ni yanzu gashi nan shi wanga da ganin mai gidana. Mun taɓa horo faɗa da shi daji ba banna. Horo ta sati 2. Wata gyan mana nan tun da na sai shekara 30 wallahi da ita na san shi ni buge ta wace. Ni mai wulakanci muka kace wallahi ban dawo gari na rantsi Allah har ƙarfe 12 ne ban gari ba. Sai babargi ya aza daga hanya. Wallahi in kasa mai da kai na gari.
Ka sake yin ɗimuwa.
In kuma daji.
Ka san ka taɓa mai gida wato ranar nan.
Wallahi ta saura kada kai fara ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi. Amma to kaga yanzu akwai wani iri ne na can. Shi in yayi daurin daji ya ƙare.
Na'am.
Wallahi alamin duk inda bakin kilomita in gabas an kai kilomita 15 wallahi ko ashana an ka buga mata kaba da wuta nan. Wallahi to ita mutum magana ita bindiga ka kenan ba a mutum ina an ka buga ashana ba kaba da wuta ba kaga wannan ai ba a ba mutum.
Ba a magana bindiga.
To don haka don Allah don Annabi abin da ka so ga mahorauta. Don Allah su rage shaye-shaye. Shaye-shaye ba aikin su ba ne. Sannan abin da nika so ga mahorautan mu su dage. Mu dai Allah ya kaddara yanzu mun dawo gida muna cikin birni. Wasu abubuwa sai dai mu ja amma waɗanda an na ƙauye abubuwan da aka musu yana damu. Don Allah su tashi tsaye.
Wato da sakacin su ciki.
Allah da sakacin su ciki.
To.
Wallahi in babu sakacin su na rantsi Allah ƙarya na mutum ya tarkata su sa su gaba ya taya.
Kuma akwai mai daji ga gari.
Kuma akwai masu daji ba ma mai daji guda ba.
Eh.
Mai daji kuma akwai irin kuna mutane kwa kuna zuwa kuna hukatar da mutane kuma kuna hira da mutane kuma suna ji kuma a ce sun kasa yin komi.
To. Wannan ƙalubale ne babba ga masu daji na duk Najeriya gaba ɗaya. Shi dai dawa ɗan Kambari ko? Ya ce abin kunya ne a gargaɗa mutanenka a tahi da su daji ana neman kuɗin fansa a ce ka kasa an so su ko ka kasa yin wata waibuwa a sako su su dawo. To, a madadin duk waɗanda sun ka taimaka wannan shirin ya zo gare ku musamman Abubakar Leli birnin Kebbi mai ɗaukar mu hoto daidai wannan lokaci, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.